Jirgi mara matuƙi daga mayaƙan Houthi a Yaman ya faɗa kan wani babban otal a cikin ƙasar Isra'ila. Hukumomi a yankin Eilat na ƙasar Isra'ila sun tabbatar da afkuwar al'amarin cewa wani jirgin yaƙi mara matuƙi daga ƙungiyar mayaƙan Houthi daga Yaman ya faɗa kan wani babban otal, inda ya haddasa babbar gobara tare da rukushewar gini. Hukumomin kwana-kwana da na agajin gaggawa sun tabbatar da faruwar al'amarin yayin da wani jirgi da ake zargi daga mayaƙan Houthi ne daga Yaman ya farmaki wani babban ginin otal a cikin yankin Eilat na ƙasar Isra'ila tare da haddasa babbar fashewa da gobara. Sai dai hukumomi a yankin tabbatar da cewa har zuwa wannan lokaci da aka fitar rahotanni, ba a samu asarar rai a cikin afkuwar al'amarin ba. Hukumomi a cikin gidan na ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa an shawo kan babbar gobarar sakamakon afkuwar lamarin tare da ƙara tsaro da tsaro a yankin don gudun ci gaba da samun makamancin irin wannan harin. Ƙungiyar mayaƙan Houthi daga Yaman sun amsa kai harin a cikin gidan na ƙasar Isra'ila tare da ayyana cewa wannan martani ne a cikin yaƙin da ƙasar ta Isra'ila ke ci gaba da yi a yankunan Gaza. Ƙungiyar mayaƙan Houthi dai sun jima suna kai hare-hare da ƙananan jirage marasa matuƙa a tun farkon barkewar yaƙin a watan Oktoban shekarar 2023, inda suka ayyana yunkurin hare-haren nasu a cikin wani martani daga ƙasar a matsayin taimakawa Falasɗinawa. Tun daga farkon shekarar 2024 dai ƙasar Isra'ila ta sha kai manyan hare-hare a yankunan na ƙasar Houthi da ke cikin Yaman, haɗa babban birnin na Sana'a, yayin take kaddamar da hare-haren ta kan manyan gidajen wutar lantarki, guraren samar da makamashi tare da manyan hanyoyi, wanda a baya-baya ma harin da ya gabata a wancan watan ya halaka akalla mutum 11 daga cikin manyan shugabannin ƙungiyar mayaƙan ta Houthi a Yaman. A yanzu haka sojojin ƙasar ta Isra'ila suna ci gaba da tsaurara matakan kariya a yankunan na Eilat, musamman a kudancin ƙasar ta Isra'ila, kasancewa yankin Eilat ya kasance wani babban yanki wanda yake da ruwa da tsaki gurin ci gaban harkokin kasuwanci na ƙasar ta Yahudawa. Zuwa yanzu an girke babban makamin tsaron nan na kariya, wato Iron Dome, a yankunan na kudancin ƙasar Isra'ila domin ci gaba da tsaro da tsaron yankin da mayaƙan Houthi suka fi takurawa gurin kai hare-haren jirage marasa matuƙa. So amma a ɓangare guda, martanin ƙasashen Larabawa a yankin sun ayyana matuƙar damuwarsu akan rikicin da ya dabaibaye yankunan tare da ƙara samun damuwa akan rikicin ka iya ritsawa da fararen hula, inda suka ayyana kiransu ga rundunar sojojin ƙasar ta Isra'ila akan a shigar da hanyar diplomasiya gurin sulhunta rikicin domin ci gaba da karewa da kuma tsaron rayukan fararen hula. So amma a cikin wani sabon labarin fa a yanzu yanzu an ayyana cewa ƙasar Turkiyya da ƙasar Masar za su gudanar da wani haɗin gwiwan atisayen soji wanda zai faru a cikin tsawon shekaru 12 da ƙasashen suka shafe da katse wannan alaƙa. Ma'aikatar watsa labarai a ƙasar Turkiyya ta sanar da cewa Turkiyya da Masar a wannan lokaci suna shirin gabatar da wani babban atisayen soji wanda irinsa bai taɓa faruwa ba tun a cikin shekaru guda 13 da suka gabata a baya. Wannan na bayyana wani sabon yanayin ayyana dangantaka, gyaruwar dangantaka tsakanin manyan ƙasashen da suke yankin na Gabas ta Tsakiya. An sanya wa babban atisayen suna Friendship Sea, wato tekun abota, yayin da aka ayyana cewa za a fara gabatar da atisayen a nan da 22 zuwa 26 ga watan Satumba wannan shekarar da muke ciki ta 2025 a babban tekun Bahar Rum. Babban atisayen zai gudana ne ƙarƙashin manyan jiragen frigate vessel wanda sai kasance mallakin ƙasar Turkiyya ne. Manyan jiragen ƙarƙashin ruwa, wato submarine, da kuma manyan jiragen yaƙi na F-16 tare da wasu da kuma cikin ayarin manyan makamai daga ƙasar ta Masar. Ma'aikatar watsa labaran wajen ƙasar ta Turkiyya ta ayyana cewa manyan dakarun soji daga cikin rundunonin ƙasashen guda biyu za su halarci ranar ƙarshe na gabatar da atisayen a cikin 25 ga watan Satumba domin ganewa idanunsu yadda abubuwan suke wakana. An ayyana mahimmancin wannan atisaye a matsayin wani babban abu wanda zai ƙara inganta tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu da kuma samar da ci gaba a tsakanin tsaron yankin. Dangantakar ƙasar Masar da kuma Turkiyya ta shiga tsananin duhu tun bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammad Morsi a cikin shekarar 2013. To sai dai a biyo bayan tun daga shekarar 2023 an ga dangantaka tsakanin ƙasar tana ƙara ƙulluwa yayin da ƙasar suka ayyana turawa da jakadunsu cikin kowace ƙasa. A ɓangare guda tare kuma da kai ziyara tsakanin shugabannin ƙasashen guda biyu domin ƙara kyautatuwar alaƙa a tsakani. Haka kuma ƙasashen Masar da kuma Turkiyya sun ayyana matsayinsu guda ɗaya gurin la'antar hare-haren ƙasar Isra'ila a Doha tare da ayyana cewa a samar da tabbatacciyar tsagaita wuta a yankunan yaƙin da yake gudana a Gaza.